Gurgu mai lalata da yara mata ya shiga hannu a Birnin Kebbi. Wani gurgu da ake zargi ya daɗe yana lalata ƙananan yara mata ya shiga hannun jami'an tsaro a Birnin Kebbi. Gurgun mai suna Abdulaziz Muhammad, wanda aka fi sani da suna Social, mai kimanin shekaru 50, an ce yana sana'ar sayar da filaye ne kuma yana zaune ne a unguwar Badariya a Birnin Kebbi. Ana zargin gurgun ne da lalata waɗansu mata yara ne uku da shekarunsu suka kama daga 8 zuwa 11. Aminiya ta tattauna da gurgun bayan ya shiga hannun jami'an tsaro, inda ya ce idan yaran sun fito talla suna biyowa ta ɗakinsa, sai ya saye kayan tallar kuma ya ƙara musu kuɗi domin su yarda da shi, shi kuma sai ya yi amfani da wannan damar wajen lalata da su. Amma ba a lokaci guda suke zuwa ba, sukan zo ne lokuta daban-daban. Ya ce ya ɗauki tsawon lokaci yana lalata da yaran har zuwa lokacin da dubunsa ta cika. Ya ce yana da matar aure ɗaya da 'ya'ya guda uku, inda ya danganta aukuwar hakan da sharrin shaiɗan. Waɗansu mutanen unguwar sun ɗora alhakin aukuwar hakan a kan rashin kula da kuma sakacin iyaye masu ɗora wa 'ya'yansu talla. Hakimin Badariya, Alhaji Muhammad Abdullahi, wanda ya nuna ɓacin ransa a kan aukuwar wannan abu, ya ce za su ɗauki mataki da ya dace tare da masu unguwannin wajen da sa ido a kan miyagun mutane da suke cikin jama'a. Ya gargaɗi iyayen yara su kula tare da sa ido a kan waɗannan 'ya'ya da Allah ya ba su. Kwamandan 'Yan Banga na Jihar Kebbi, Alhaji Lawali Augi, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce wanda ake zargi ya tabbatar da zargin da ake yi masa na ɓata yara, kuma a binciken da suka yi sun samu wanda ake zargin da ɓata wata jikar 'yar mai gidan da yake zaune a gidansa, kuma an koro shi daga garin Jega ne saboda irin wannan aika-aikar ta lalata da ƙananan yara mata, inda ya dawo Birnin Kebbi. Ya ce suna shirye-shiryen gabatar da shi a gaban kotu da zarar an kammala bincike.